Canja masoyi ba.
Kowace tafiya za a yi, ba za mu ƙi Bila ba.
Har yanzu muna kawo.
Ba mu canja masoyi ba.
Kowace
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To, alhamdulillah, wannan tambaya taka tambaya ce gajeriya amma da take buƙatar lokaci. Amma a taƙaice abin da zan iya cewa shine, lokacin da muka shiga majalisa mun riga mun san cewa ayyukan ɗan majalisa guda uku ne: lawmaking, yin dokoki; representation, wato wakilci; na uku kuma oversight, wato bibiya akan al'amuran ayyukan gwamnati. Bayan haka muka shiga da manufofinmu manya guda uku kwarara, shine harkar ilimi, harkar lafiya da kuma harkar aikin gona wanda ya shafi har noman rani kenan da harkokin ruwa. A cikin wayannan abubuwa guda uku suna ƙarƙashin wakilci ne. To, alhamdulillahi, zan iya cewa matakan da muka ɗauka mataki ne wanda shine mun kalli yanayin da al'ummarmu suke ciki, muka fi mai da hankali akan harkar ilimi, koyo da koyarwa. Shaida ne kowa a yankin namu koma da jihar Kano da duk wanda ya kamata ya faɗi gaskiya ya san irin kayayyaki da tanaji da muka yi, wanda a kashi na farko mai girma gwamna ne ya ƙaddamar da kayayyakin koyo da koyarwa masu yawa da kuma gyare-gyaren makarantu da muka yi da ajujuwa da muka fara gyarawa a wannan yanki namu. Kuma mun yi ƙoƙari wajen ɗiban mutane su koma makaranta, wanda muna da ɗalibai kusan 980 da wani abu zuwa 1000, wanda kowanne suna nazari ko suna karatu a makarantu daban-daban, wajen makarantu bakwai. A cikinsu wasu kuma muna biya musu a ɗan abin da bai taka karya karya ba don su riƙe rayuwarsu. Ina kallon babu abin da za ka yi wa wannan al'umma tamu ta fita daga halin talauci, ta fita daga halin jahilci da ƙaƙanikayi kamar ilimi. Duk da shi duk wanda ya ce zai yi irin wannan aikin namu sai dai ya yi haƙuri, don ba abu ne da mutane za su gani ba. Amma dai a zahiri gashi nan mun yi, mun tabbatar, ga sunaye na wayannan matasa, ga account number da muke ba su kuɗi, ga sunan makarantunsu, ga nambobin wayarsu, wanda da yake so ya je ya bincika zai iya bincikawa ya gani. Haka harkar lafiya, alƙawura da muka yi, mun samar da kayayyaki, mun gyaggyara asibitoci, mun gina wa wasu sabbin asibitocin, wanda duk mutane za su iya ba mu shaida akan wannan. Alhamdulillahi, kuma mun ɗebi wasu daga ciki mun kai su karatu a makarantun lafiya daban-daban, suna karatu, wanda idan sun fito za su ci gaba da ayyuka a wannan asibitoci ko su yi zaman kansu domin riƙe kawunansu. Abu na uku shine maganar harkar noman rani da agriculture, wato noma kenan. Wannan a fili take, irin shirin da muka yi wa dam ɗin Tiga da dam ɗin Kafin Ciri da dam ɗin Challawa, na yadda ake sake buɗe wasu ɓangarori wanda zai samar da aikin yi tabbatacce, wanda abin takaici mutanenmu musamman a Kano ta Kudu suke tafiya kudancin ƙasar nan harkar noman rani, kuma duk Afirka ba wanda suke da manyan dam kamar yadda muke da shi. Mu muka zo muka tsaya tsayin daka ganin mun farfado da wayannan dama-damai, kuma an sake buɗa su, musamman guda biyu, Kafin Ciri da kuma Challawa, wanda tunda aka yi su ba ma a komai. Yau alhamdulillahi a Tiga, misali zan bayar, filin bal wajen 1,600 za ka iya aunawa wanda aka share ake yin hanyoyi da kuma gurin noman rani. Haka a Kafin Ciri, haka a Challawa. Tsarin da muka yi na mutum 6,000, wanda kowanne aka haƙa masa rijiya a gonarsa, aka bashi inji na ban ruwa, alama ce da take cewa da haka muke yi da yanzu ba mu faɗa halin talauci har rashin tsaro da ƙaƙanika yi ba. Kuma alhamdulillahi ga kayayyaki da muke bayarwa wanda zai taimaka wajen ɗauko kayan nan, wajen zirga-zirga da hanyoyi yanzu a Kano ta Kudu, da gadoji da kuma hanyoyi irin na ƙauye wanda muka gyara kusan guda 40, wanda duk gamu da sunayensu ga su a fili. A wayancan abubuwa na taimakawa da yawa matasa muke taimakawa wajen babura ne, wajen a daidaita sahu ne, wajen kayan noma na zamani wanda zai taimaka wajen inganta harkokin nomansu ko kuma raba musu taki da sauran abubuwa da yawa da muke. Wannan ya nuna a fili cewa inda haka arewacin Najeriya muka riƙa a wayannan lokuta, da ba mu dawo mun samu kanmu a halin da muka samu kanmu ba. Kuma
To, ina ga duk da babu lokaci na baka amsa na abubuwan da ka tambaya. A ƙarshe dole ne in sako maka aikin hanyar da ya tashi daga Kano Ya tafi Wudil, ya je Gaya, ya yi iyaka da jihar Jigawa, wanda ƙudurin da na yi a majalisa, bibiya da muka ringa bi a ofis ɗin shugaban ƙasa da ofis ɗin minista da sauran masu ruwa da tsaki suka taimaka, wannan abu ya tabbata. Alhamdulillahi, yawan rayuka da aka rasa a wannan hanyar da dukiyoyi da ɓacin rai da ɓata lokaci yau ya zama tarihi. To ina kallon idan kai bibiya a waɗannan abubuwa ga baki ɗaya, zaka ga cikin shekara 3 mun samu nasarori wanda za mu ce alhamdulillahi, kuma ga sunan a zahiri, wanda duk yake so ya bincika ya je ya bincika.
Ba mu canja masoyi ba.